Wata gobara ta yi sanadiyar ƙonewar wasu shaguna a kasuwar 'Yan Guru cikin jihar Yobe. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar na Guru, Alhaji Ibrahim Ahmed Adam, ya jajantawa waɗanda ibtila'in gobarar ta shafa, inda ya kira ga gwamnati a dukkanin matakai da ta taimaka musu, duba da cewa wasu ƙananan masu ƙarfi ne mafiya yawansu. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
A wata ziyarar gani da idanu da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Nguru, Alhaji Ibrahim Ahmed Adam, ya kai inda gobara ta auku a kasuwar ta Guru, ya jajanta wanda ibtila'in gobara ya shafa, ya yi fatan mahukunta da dukkanin masu ruwa da tsaki su taimaka waɗannan bayan Allah da suka asarar shagunansu.
Wadda wannan iftila'in ya same su, wanda dukkaninsu masu ƙaramin ƙarfi ne na ƙarshe, masu ɗan shiga su ɗan ƙwato kifi da shauran kayayyakinsu su zo su kasa su samu na abinci ko kuma na kare mutunci. A cikin hikimar Allah Subhanahu wa Ta'ala ga ya jarrabe su. Nan dai inda muka yi tsaye akwai shaguna, aƙalla shago, cikakkun shaguna guda bakwai a nan kenan. Idan ka kalli nan, za ga akwai rumfuna, shaguna guda biyar a jere. Wa'annan gaba ɗaya wuta ta riga ta cinye su. Ina kiran gwamnati da ta duba wa'annan mutane masu ƙaramin ƙarfi, dan Allah da Annabi ta duba ta taimaka musu kuma a cikin gaggawa.
Su ma wasu daga cikin shugabannin 'yan kasuwar sun ce tabbas an yi asara, sun yi kira ga gwamnati da su tallafa.
Mun wayi gari da safe sai muka samu labarin cewar wani ɓangare na kasuwa ya samu tashin gobara. To gashi dai mun zo, idan mu ya nuna mana wannan ne yasa muke kira ga mai girma shugaban karamar hukumar Guru da ya zo ya gane wa idansa wannan abu da ya samu bayan Allah, kuma saƙo ya samu mai girma gwamna don a samu a tallafa musu, domin masu ƙananan ƙarfi ne.
Wasu daga cikin waɗanda gobarar ta shafa a kasuwar ta Guru sun buƙaci masu hannu da shuni da su tallafa musu don ganin sun gyara rumfunan shagunan nasu.
Da ƙarshe, cikin ikon Allah, aka yi ta bubbuga waya. Cikin rahama ta Ubangiji, fire service suka bada taimako kafin Allah ya kawo masu ma wayannan shaguna. Aka yi nasarar da ya daƙile gobaran, dan ta tashi da ƙarfin gaske, kuma an yi asara da dama bayan Allah da kadarorinsu da rumfunansu. Allah cikin ikonsa gaba ɗaya wannan gobara ta laƙume su.
A koda yaushe muna ba da shawarwari, idan mutum ya yi amfani da wuta, ya kashe wutarsa a wajen. In ya ga da wani matsala ko wani yayi ko wani abu, ya kashe. Mu a kullum aikinmu na taimako ne da rayuka da dukiyoyin mutane.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.